Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na wannan dandali mai albarka, ina mana barka da wannan lokaci. Da fatan mun tashi lafiya, to alhamdulillah. To ƙaramin ɗalibinku Suleiman ke muku barka da wannan lokaci. To insha Allahu hukuncinmu a yau shi ne hukuncin gane cewa kamar misali an zo maka da wani abinci kamar nama haka, kana so ka gane cewa wai shin naman nan na meye ne? Eh, kamar kana so ka gane wai naman nan na meye ne, kamar irin su naman tsuntsu ko su shanaye haka. To insha Allahu kafin mu shiga sai a danna mana subscribing, sannan insha Allahu na san wannan hukunci zai burge ku, sai a danna mana liking a kan shi, domin hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku wasu. Domin lallai mun tabbatar da ana bibiyar mu kuma ana so. To insha Allahu in kana so ka fahimci cewa wai shin naman na meye, sai ka zuba ƙasarka da wannan niyya. Idan ka tabbatar ƙasarka ta rantse ta yi kyau, kowace fuskarta ta yi kyau, sai ka duba misali gidan bakwai. Sai ka ɗauki tauraro, ba gidan bakwai ba, gidan biyar, sai ka ɗauki tauraron da ya zo a gidan biyar, sai ka zo ka ɗauki na gidan shida, sai ka haɗe su ka buge su zama ɗaya. Sai ka duba ya wannan tauraron yake, ya yi kama da na gidan biyar ne ko ya yi kama da na gidan shida? Idan ya yi kama da misali na gidan biyar, to lallai wannan naman na tsuntsaye ne. Idan kuma ya yi kama da na gidan shida, to lallai shi wannan naman na dabbobi ne. Misali irin shanu kenan. Kar ka ji hukunci haka ka ga kaman ba zai zo ma ba, ka ɗauka. Lallai wannan zai zo maka, tabbas kana zaune za ka ga wannan buƙata ta tashi. To ina mana barka da wannan lokaci. Ga masu buƙatar kuma koyon wannan ilimi, lallai akwai makarantar mu ta WhatsApp. Insha Allahu ga mai buƙata zai iya yin magana. Insha Allahu. To ina mana barka da wannan lokaci. Kada a manta da yi mana subscribing da liking da kuma share. Ƙwarai kuwa, domin liking ɗinku shi yake nuna mana cewa lallai ana bibiyar mu kuma ana son bidiyon. Assalamu alaikum.